Ku yi subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ku kasance da Zara PK.
Barista Hibba, kashi na 13. Mahaifiyarmu ta sauka ta haifi ɗa namiji. Mahaifina ya murnar sosai, shi ma ranar suna ya sanya sunan mahaifin shi Ahmad, amma mahaifiyarmu take kiran shi da Khalifa. Wannan sunan ne dai babu laifi, ba a yi hayaniya ba, amma an harari juna an ja tsaki daidai gwargwado. Don zuwa lokacin magana ta tana yamaɗiɗi a unguwarmu cewa gidan Maman Hibba duk sanda aka yi suna sai an yi rigima. Don haka a sunan Khalifa mahaifiyata kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha ganin yadda aka raba lafiya. Watan Khalifa 9 mahaifinmu ya kwanta jinya. Ya ɗan sha fama kafin ya yarda ya je asibiti. Abin tashin hankali, ana masa gwaji sai aka ga ciwon asma. Bayan shi an yi mana gwaji da Marwa da Khalifa ma sai ga su da ciwon. Ashe wai gadon su babanmu ne. Baban namu yana da shi amma a baya bai cika tashi ba, sai yanzu ya dawo. Mun shiga tashin hankali sosai, amma likita ya ɗora su akan magani muka dawo gida. Daga wannan lokaci na ƙudiri aniyar zama likita don na taimaki babana da ƙannena. Ranar da na gaya wa mahaifina, tsabar farin ciki duk abin da ya san ina so sai da ya siya min. Sannan kuma ya bani zaɓin girkin abin da za a ci a ranar. Watanni 6 da faruwar hakan mahaifinmu ya je ɗaurin auren 'yar wanshi, ruwa ya tare su a hanya. Dalilin wannan ruwan ya tayar da ciwon shi. A ƙarshe dai mahaifinmu ya rasu a gabanmu muna ji muna gani. Hibba ta fashe da kuka sosai cike da ciwon mutuwar iyayenta da ta dawo mata sabo. Shi kanshi Muyassar ji yake ƙwalla ta cika idanun shi. Sai da ta yi mai isarta sannan ta ɗan ɗaga kai ta kalli Muyassar ta ce, wannan mutuwar ta mahaifinmu ita ce mafarin shigar mu dukkan wani tashin hankali. Don tun daga wannan lokacin mahaifiyata bata sake cikakkiyar lafiya ba. Gashi dangin mahaifina sun watsar da mu. Ɗan gidan da muke da shi suka dage aka siyar aka raba mana gado. Ƙarshe mahaifiyata haya ta kama don saboda ni ba ta son komawa gidansu don ta sani ba sa ƙaunata. Tana yawan yi min nasiha wata wata mai shekaruna sun yi ƙanƙanta da ganewa. Amma kuma ta zauna a kaina. Maganar da take yawan faɗa min daga yadda nake kula nake tarairayar ƙannena ita ce, Hibba, ko a yau na mutu bana tantamar cewa na bar su a wajen yayarsu kuma uwa a gare su. Ki riƙe min amanar yarana kin ji, Allah ya yi muku albarka duka. Nakan yi murmushi na ce, Mama ai ke za ki riƙe mu har mu girma. Idan na girma na yi aure kuma sai na ɗauke ‘yata Marwa na tafi da ita. Mahaifiyata takan yi murmushi ta girgiza kai kawai duk lokacin da na bata wannan amsar. Mahaifiyata mace ce mai tsananin riƙo da addini. Ita take saka mu a gaba mu yi alwala, ta jera mu mu yi sallah. Ba ga farillar ba, ba ga sallar nafilar ba. Ita ce ta fara koya mana addu'o'i da hadisai. Dan da asuba da kuma maraice muke tare muke azkar da ita. Sannan ta saka mu a gaba kowa ya biya inda ya tsaya a Alƙur'ani. Ita ta koya min farillai da sunnonin alwala. Haka muka kasance har tsawon shekaru 2 da rasuwar mahaifinmu. Mahaifiyarmu ita ce komai namu da 'yar sana'ar da take yi. A lokacin shekaru na 14, na gama firamare na shiga sakandare. Ina SS1, 'yan biyu kuma suna da shekaru 5 zuwa 6. Khalifa kuma yana da 2 da 'yan watanni. A lokacin jikin mamana ya yi tsanani, danginta suka zo suka ɗauke ta suka tafi da ita, sai Khalifa. Daga ni har 'yan biyu babu wanda suka ɗauka. Tsawon kwanaki 16 ni kaɗai nake rayuwa da 'yan ƙannena. Yawanci wadda muke haya gida ɗaya da ita kan ba mu abinci, musamman na safe idan za mu tafi makaranta. Ni nake yi wa yara wanka, na saka su a gaba, na raka su har ajinsu sannan na wuce makarantarmu. Lokacin Allah ya amshi ran mahaifiyarmu, a lokacin ƙaramin hauka na yi. Saboda ni na san ba ni da wani gata, ba uwa ba uba, dangin uwa ba sa so na, haka zalika dangin ubana. A lokacin da mahaifiyarmu ta rasu, kaɗan daga cikin dangin mahaifina sun zo, kamar mahaifiyar Nafi'u, matar wan mahaifina, ita kam sam ba ta da matsala da mahaifiyata, kuma tana tausaya mata. Matsala daga dangin mijinta take. Sai da maƙociyarmu wadda muke zaman haya tare ta dage kaina da addu'a kafin na dangana. Ciwon mutuwar mahaifiyata ya bi jikina. Bayan an share makoki, dangin mahaifiyata suka zo gidanmu. Babbar yayarsu sai wadda mahaifiyata take bi sai ƙanwarsu, wai za su kwashe yara, har ma suna rabawa.
Takwarar Arwa za ta ɗauke ta, ita kuma yayar mamana da take binta za ta ɗauki Marwa, ƙanwar mamana za ta ɗauki Khalifa. Ni dai kallon su kawai nake yi don ganin su wa suke lissafin za su ɗauka. Don yadda mahaifiyata ta rinƙa jaddada min ta bani amanar 'yan uwana, wallahi ko sama da ƙasa za su haɗe babu mai raba mu. Dan dama ni ban taɓa kawowa za su yi min ko sannu da arziki ba, ballantana har su riƙe ni, kuma ni ma ban jin a riƙe ni ɗin. Sai da suka gama lissafin su sannan yayar mamana ta ce wa ƙanwar mamana ta tambaye ni ina yaran. Babu musu ta dube ni a wulaƙance ta ce, "Ke uwar jarababbu, ina yaran?" Ni na yi kamar ban ji ta ba, dan sunar da ta laƙa min ya bani haushi. Sai ta buga min tsawa ta ɗaga kaina. Na kalle ta cikin idanu na ce, "Wanne yaran?" Yayar mamana ta ce, "Su mamanmu da takwarar Anti Lami." Na kau da kai na ce, "Suna nan." Cikin isa wadda mahaifiyata ke bi ta ce, "Ai saboda mun san suna nan ɗin muka zo nan. Ki faɗa mana suna ina, tafiya za mu yi." Na ɗago kai na kalle su na ce, "Amanar da mamana ta bani ce, kuma kun san ba zai yiwu na rabu da su ba." "Ke dalla can, ke har kin isa mu nemi shawararki? Dalla fito da su ko na lakaɗa miki shegen duka a gidan nan, don na fuskanci baki da kunya, baki da tarbiyya." Abinka da wadda take cikin teenage age kuma wadda ke cike da fushi, na dube ta cikin rashin kunya na ce, "Gaskiya amanar mamana ce, ta ce na kula mata da 'ya'yanta. Ai na ga ta san da zaman ku kuma bata ba ku ba sai ta bani, don haka gaskiya ni zan riƙe ƙannena, don ku na ga alamun ma so kuke ku raba mata kan." Sam ban kula cewa sun saki baki suna kallo na ba. Ban taɓa mayarwa wani magana ba, tarbiyyar mahaifiyarmu ce, ba ta lamuntar yaro ya mayarwa babba magana. Babbar yayar mamana wadda na ji yara na kira da Mamma ta ce, "Babu shakka Hajara ta rasu. Idan ban da mutuwa ko Hajara ta isa ta mayar min da magana ballantana 'yar cikinta?" Ƙanwar mamana kam babu wata wata ta jawo ni ta fara duka, amma bakina bai mutu ba. Ina jaddada mata fa ba zan ba su ƙannena ba. Ana wannan halin su Marwa suka dawo daga Islamiyya, da yake lokacin saukar hadda shi yasa ban cika zuwa ba. Babu wata wata suka kama hannunsu suka yi waje da su suna kuka suna turjewa, musamman ma Marwa. Ni ma duk da dukan da na ci hakan bai hana ni bin ƙannena a haukace ba, amma ƙanwar mamana da tafi kowa tsanata ta hankaɗa ni na faɗa a kan hannuna na buge, ta ja hannun Arwa da take ƙoƙarin sake dawowa cikin kuka. Maƙociyarmu Amir kamar sa'ar su Marwa sai ƙanwar shi Amira sai kuka suke yi ba a maganar mahaifiyarsu ma. Tana tsaye ta saki tsakanin labulen ɗakinta tana leƙen mu tana hawaye. ‘Yan uwan mahaifiyata suna fita baiwar Allah nan da saurinta ta zo ta kama ni ta ɗaga ni ta zuba min ruwan zafi na shiga na yi wanka. Sannan ta bani abinci wanda na kasa ci saboda ciwon da hannuna da zuciyata ke yi. Na daɗe a zaune a ɗakinmu ina kuka. Ba damuwa ta ni kaina ba. A'a, damuwa ta halin da ƙannena za su shiga kawai. Na miƙe na fice ba tare da sanin maman Amir ba. Kai tsaye na nufi gidan su mamana, daga inda muke zuwa can zai kai kilomita 4 zuwa 5, amma kwata-kwata ban ji tafiyar ba. Ina zuwa na ga autar su mamanmu wadda za ta bani shekaru aƙalla 5 tana tsaye da saurayinta suna hira. Tana gani na, da yake ita ba ta tsane ni kamar yan uwanta ba, ta ce, "Hibba, lafiya duk fuskar ki ta kumbura?" Na ce, "Wajen baban cikin gida na zo, kakan su mahaifinta." Habiba ta ce, "Ai kuwa yanzu ya dawo gida, ki shiga." Babu musu na shiga da sallama. A tsakar gida na same shi, abokiyar zaman kakarmu ta kawo masa abinci. Ina shiga da sallama wata ƙanwar mamanmu bazawara ta watso min wani mugun kallo. Na ɗauke kai ba tare da na damu da ita ba, don ni ba ta tata nake ba. "Aishatu Indo, yau ke ce a gidan?" A cewar baba yana murmushi. A raina na ce, gidan da 'ya'yanka suka hana ni zuwa. Amma a fili sai na yi murmushin yaƙe na zauna na gaishe shi cikin girmamawa. Shi ma ya amsa cikin fara'a yana tambayar ina ƙannena. Na kasa jurewa na fashe da kuka na ce, su mamma sun kwashe su. Na yi na yi su bani sun hana ni. Alamun mamaki suka bayyana a fuskarsu ya ce, "Ke kuma ina kike da zama?" Na ce, "Ni sun bar ni a gida. Dama ba wai zan bi su ba ne, amma mama ta maimaita min ya fi sau shurin masaƙi na cewa ta bani amanar yaranta. Ya zan bari a raba mata kan yara kawai don ta rasu?" Muyassar, kar ka manta a lokacin shekaruna na haihuwa 14 ne kacal. Shiru baba ya yi cike da mamaki. Ana haka wadda ta ɗauki Khalifa ta shigo da shi da sallamarta. Ta gaida babana, ta ganin idanun baba ta amsa. Baba ya ce, "Sumayya, lafiya?
Gyara zama ta yi cikin karayar zuciya ta ce, wai don na ɗauki wannan yaron baban Suleiman ya ce na zaɓi aure na ko shi. To da kyau, ke Hibbatullahi kama ƙaninki, su ma ragowar zuwa gobe da safe zan saka a dawo miki da su insha Allah. Cikin farin ciki na tashi na ɗauki Khalifa da yake ta bacci na shiga ɗakin Habiba na kwantar da shi. A ranar dai a gidan na kwana. Washe gari wajen ƙarfe 10 Mamma da Umma suka dawo min da 'yan biyu, sauran sai farin ciki suke yi sun dawo gare ni. Baba ya bani kuɗi masu yawa ya saka aka auna min hatsi, sannan ya yi min nasihar riƙon maraya, har ya ƙara da cewa yadda na san kin iya renon nan, ai na san har aurar da su Marwa ma za ki yi insha Allah. Allah ya yi riƙo da hannayenki, Allah ya tsare ki a duk inda kuke, Allah ya sa wata rana ku zamo ababen alfahari a duniya. Cikin jin daɗi na amsa da amin. Habiba ta rako ni har bakin taxi tana gaya min wai ta ji yayyanta suna faɗin sun cire hannunsu akan 'ya'yan Hajara baki ɗaya. Ban damu ba na ce Allah ya sa mana hannu. Muna shiga gida Maman Amira ta taso da murya tana faɗin, ke kuma kawai fita ba sallama haka ake yi saboda Allah? Na yi murmushi na ce wallahi gaba ɗaya hankalina ya yi gaba ne. Ba zan iya kwana ba tare da ƙannena ba ne. Maman Amira ta ce ai kuwa dai, to Allah ya ƙara tsarewa. Yanzu ku zauna ga abinci. Na ce sai dai su Marwa, amma ni da Auta a ƙoshe muke. Mun gode sosai Maman Amira. Maman Amira ta yi murmushi tana faɗin, to me aka yi yaya? Allah ya baki ikon kula da waɗannan 'yan albarkar ƙannen naki. Na yi murmushin jin daɗi na ce Maman Amira. Na ce amin Maman Amira. Na shiga ɗaki. Sati 3 tsakani sai ga Habiba da kuka. Wai baban cikin gida ya rasu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na tambaye ta yaushe, sai ta ce min yau kwana 5. Ya je masallaci, a hanyar ta dawowa ya yanke jiki ya faɗi. Sai gawar shi tun kafin a je asibiti ma ya rasu. Ina kuka na shirya yara, da yake Asabar ce mun dawo daga Tafis amma lokacin Islamiyya bai yi ba. Muka wuce gidan su mamana. Ina ta kuka, yaran ma ganin ina kuka su ma suka fara kuka. Abin mamaki, wai da na je ta'aziyya na sha wulaƙanci, a ƙarshe aka yi min korar kare da ni da ƙannen nawa. Mamma na faɗin za ta ga yadda zan yi yanzu daga ni har 'yan iskan ƙannen nawa a cewarta. A lokacin ban wani damu ba, kasancewar Maman Amira babu abin da ba ta yi mana, har zama take yi tana mana hira. Ba ta taɓa bari na na zauna na yi tunani. Yaranta Amir da Amira suna son ƙannena sosai, don Amir har bal yake bugawa da Khalifa. Ban tashi gane na yi rashin baban cikin gida ba, sai da kayan abincinmu ya ƙare. Na rasa inda zan dosa, amma da yake Maman Amira tana zubo mana abinci, tare muke tura musu nake yi su ci, su rage sai na ci ragowar idan sun rage, idan ba su rage ba kuma na haƙura. Asirinmu bai tashi tonuwa ba sai da su Maman Amira suka tashi. A nan na yi kuka irin wanda ban taɓa yi ba. Ta yi tsammanin kukan sabo ne, ni kuma kukan tashin hankalin yadda zan ci gaba da kulawa da ƙannena da ke yi. Ina ji ina gani suka tafi ita da mijinta da yaranta. Bayan mijin nata ya saka ta bar mana ragowar kayan abincinsu, sannan ya ba mu 'yan kuɗi. Bayan tashinsu da wata ɗaya mai gidan ta zo, ganin ni yarinya ce da labarin da ta ji a kaina sai ta ce kawai na ci gaba da zama ba sai na biya haya ba. Dama ma mamana ɗaki ɗaya ta kama mana, na yi mata godiya sosai. Bayan watanni 2, a lokacin muka fara shiga ƙangin rayuwa. Haka Khalifa zai saka ni a gaba da kukan yunwa, 'yan biyu kuwa sai dai su yi a ɓoye. Don Marwa da yake tafi Arwa wayo da basira, tana fahimtar idan suna kukan yunwa hankalina yana matuƙar tashi, sai na koma fita ina roƙon abinci a wajen masu siyarwa, wasu su bani, wasu kuma su kore ni suna jin haushina. Sai da hakan ya buɗe wa mutanen banza ƙofar zuwa min da fasikanci. Hankalina ya sake tashi sosai, amma a gare ni kowane hali zan shiga, na gwammace na shiga akan na yi fasikanci. Idan na samo mara yawa sai na ce su cinye, ni na ci nawa. Ina kallon Marwa za ta raɗa wa Arwa wai ai ban ci ba. Idan ba su ci ba ni ma ba na ci. Hakan yana matuƙar bani mamaki yadda Marwa ta karance ni sosai. Ko da yake ba abin mamaki ba ne idan aka yi duba tun tana jaririya muke tare da ita. Haka za su zo su ba mu su ce sun ƙoshi, ni kuma na ja Khalifa mu ci tare duk ƙanƙantar shi. To fa, Hibba ta fara shiga rayuwar ƙunci ita da marayun 'ya'yanta, ko yaya za ta kaya? Masu sauraro, sai mun haɗu a shiri na gaba. Kar ku manta, ku ci gaba da ba mu ƙwarin gwiwa ta hanyar yi mana subscribe, like, comment da sharing zuwa groups groups ɗinku. Taku ce, Zara Pinky.